A zamanin Shehu Malam Tijjani akwai gwamnan Kano da ake kiransa Audu Bako. To abokinsa sai ya ce da Audu Bako, mai girma gwamna, ya kamata yau muna watan azumi, ina so na gayyace ka mu je tafsirin gidan Shehu Malam Tijjani. Sai ce ya yi kyau, mu shirya mu je. Dare ya yi, da dare ya yi, wannan abokin gwamna ije isamu gwamna, suka shiga mota su biyu suka taho 'yan mota maulidi a karatun tafsiri. To da suka taho, saboda yawan mutane sun rasa hanyar da za su bi su shiga, sai aka ajiye mota a can baya, aka kewaya ta cikin lunguna, ta lokuna ta lokuna suka shiga, sannan suka bullo inda wajen tafsirin yake. Shi gwamna ya ce, wannan wani irin malami ne itara mutanen da suka wuce hankali? Kullum mamaki yake, kullum mamaki yake yawan mutanen da i gani a gurin Shehu Man Tijjani. To ran nan sai ga Shehu Ibrahim ya zo. To Shehu Ibrahim ya zo gidan sarki, yana zaune a kan kujera, ga sarkin Kano Abdullahi yana zaune a kan kujera, nan kuma malaman nan gaba ɗayansu sun yi zana suna zaune a ƙasa. To sarkin Kano Abdullahi sai yake gaya wa gwamna, ya ce, a mai girma gwamna, ga baƙonmu ya zo. Wannan baƙo namu da kake gani zai fara faɗar darajojinsa. Sai gwamna ya ce, ran sarki ya daɗe, ishiru, ba sai ka gaya min darajarsa ko ƙwaya ɗaya ba. Ya ce ga wani can a gefen ƙafarsa a ƙasa a zaune, Shehu Man Tijani. Ya ce har yanzu na kasa gane matsayinsa, to ya na kan kujera kuma? Ya ce shi kansa wancan na ƙasan ya gigita min hankalina, na kasa gane wani irin mutum ne shi, to kuma yanzu gashi a ƙasa a kusa da ƙafar wani. To shi wannan wani waye shi? To kaga wannan abin mamaki ne, domin wannan baiwa ce. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi aya ce daga ayoyin Allah.